Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, na ɗaya daga cikin ɗimbin al'ummar musulmi da suka halarci sallar Idil Fitr da ta gudana a yau Juma'a 1 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, a filin Idi da ke nan cikin garin Birnin Kebbi.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Jim kaɗan bayan kammala sallar Idi Fitr, Gwamna Nasir Idris tare da tawagarsa suka zarce zuwa fadar Abdullahi Gwandu da ke nan cikin garin Birnin Kebbi domin kai wa mai martaba Sarkin Gwandu kuma shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi gaisuwar sallah.
Kamar da aka sani, wannan al'ada ce gare mu, lokacin da duk Allah kaddari aka yi azumi aka ƙare, aka yi hawan idi aka dawo, muka biyo wannan gidan mai albarka, fada Abdullahi Fodiyo, domin mu yi ma sarki da 'yan majalisarsa fatan alheri. Allah ya kaddari wannan watan mai alfarma an yi an ƙare, kuma addu'o'in da aka yi muna da yaƙinin in Allah da Allah ya karɓi addu'o'i. Saboda haka ba tare da ba lokaci ba, muna yi ma mai martaba Janar Muhammadu Ilyasu Bashar fata alheri. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Amin, ƙaunar mallam Abdullahi. Amin.
Jagorancin da kake yi ma al'umma wannan jiha mun gamsu da shi.
Amin.
Mun yarda da kai.
Hakika.
Kowa yana fatan ya ga ya shigo wannan gidan mai albarka, musamman wannan fadar, domin ya samu tubaraki. Mu mun zo mun roƙa, ai muna addu'a mun samu. Saboda haka muna tabbacin addu'o'in da mai martaba ya sa aka yi a cikin faɗin wannan masarautar, in Allah da Allah ya karɓa. Muna maka fata alheri ba da wani ɓata lokaci ba. Wannan shine makasudin zuwan mu. Muna maka fata alheri kuma muna ƙara godiya ga al'umma na masarautarka da kuma al'ummar jiha gaba ɗaya bisa ga goyon bayan da ake samu. Muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri.
Da yake lale marhaban da zuwan gwamnan Nasir Idris, mai martaba Sarkin Gwandu Major Janar Muhammadu Ilyasu Bashar ya kada baki ya ce:
Ina cike da godiya da ka zo gida, duk ƙoƙarin nan da aka ƙoƙari a samu hanya a hito, jama'a sun hito suna son ganin ka. Don haka dole a yi hankuri a lallaba je ko ina ce. Mu babu da wani dogon magana illa muna godiya ƙoƙarin da kake yi da aikace-aikacen da kake yi, jama'a sun amince, shi ka sa in zo.
Amin. Gafara.
Shi ka sa In ka shigo, duk yadda aka ƙoƙarin a kare mutane don security, duk kuma ƙoƙarin suka yi su gare ka.
Gafara. Hakika. Gamawa lafiya.
Don haka kokowa ce Da masoya da masu aiki. Har abin nan wata alfarma ce da Allah ya ba su, don haka sai ka ci gaba da gode ma Allah da wannan ni'ima da kuma wannan buƙata ga jama'a. Kana ta yi mana godiya, mu da muke ma nan kwance, amma dai muna ji. Allah ya ƙara albarka.
Amin mujaddadi.
Allah shi ƙara nasara.
Amin.
Alhamdulillahi, Allah ya ba da nasara.
Amin, Abdullahi.
Ƙara albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Mun gode ƙwarai.
Amin.
Ya zamani.
Gamawa.
Daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.